Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da yau, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin Hannunka Mai Sanda. Shirin Hannunka Mai Sanda shiri ne da ke tattaunawa akan matsaloli da ƙalubale da ƙasa ke ciki da kuma sanin hanyoyin da za a bi domin shawo kan matsalolin. Sannan mukan gayyaci baƙi na musamman domin mu tattauna da su kan sanin hanyoyin da za a bi a shawo kan wannan matsalar. Sunana Salisu Ibrahim Gadas. A yau ma dai a cikin shirin muna tare da babban bako, wato Ilyasu Haruna, wanda aka fi sani da Ɗan Baba, a wanda shi ma mai sharhi ne akan harkokin yau da kullum. Malam Ilyasu Haruna, muna maka barka da zuwa. Barka da ya gida? To alhamdulillah, madalla. Maudu'in da za mu duba a wannan mako shine akan wani abu da ya faru, wani abun takaici ko kuma da ma yake faruwa, na ɗaukan hukunci a hannu, musamman wajen kisa. Kaga abin da bai kai abin da za a kashe mutum a kai ba, sai a kashe shi. Duk da wani abu ya faru a cikin satin nan a su jihar Sokoto, wanda aka kashe wani bawan Allah, wanda mafi yawanci mutane na cewa an kashe shi ne ba tare da abin da ake mai ƙazafin yayi ba, na cewa ya yi ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mafi yawancin abokanan mu'amalansa sun ba da kyakkyawan shaida akan bawan Allah, akan kuma cewa ba a tunanin cewa zai iya yin irin wannan abin da suka ce ya yi har aka kashe shi, wanda kuma babu wani abu da ya nuna shaida ko kuma ya tabbatar da cewa abin da mutanen nan ke ikirarin cewa ya yi sanadiyan da ya sa suka kashe mutumin nan. Babu wani hujja, babu wani rekodin, babu wani abu da ya nuna cewa tabbas wannan mutumin ya aikata wannan mugun abun. Amma kuma mafi yawanci mutanen da ke tare da shi sun ba da shaidan cewa mutum ne wanda aka san shi mai addini ma, kuma ba mutum ba ne wanda ake tunanin zai iya furta wannan kalaman. To abubuwa da dama mutane na ta maganganu a kai, sannan kuma malamai suna ta wa'azi, suna ta faɗakarwa akan wannan abu. Malam Ilyasu, me kake ganin ya janyo irin faruwan ire-iren wannan abun a ƙasa, wanda ya faru ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, duk da dai wasu ɗin an ga cewa eh sun yi hakan ne, amma kuma wasu hakan na faruwa ba tare da mutum zai iya yin wani ƙaramin laifi sai a mai jifa da wannan abu a ce ai yayi kaza, wanda kuma an bincika za a ga ba haka ba ne. Me ke janyo haka, Malam Ilyasu?
To, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da farko dai ina so in nuna cewa abubuwan nan dai dukka malamai ne suka kawo wannan matsalolin.
Na'am.
Saboda irin wa'azuzzuka ko kuma in ce irin karatuttuka, za ka ga wani bai ma kai malami ba.
Na'am.
Amma saboda media da wa'insu social media da waye-waye ya fito yana wa'insu karance-karance wanda ba su dace ba. Malamai su suka fara hasa da wa'annan abubuwan. Akwai irin karatuttukan da bai kamata a ce ana yi wa mutane ba. Abin da kaga zai ɗaga hankali ko zai kawo tashin hankali, ya kamata ka san inda za ka ajiye shi, ba ka ɗauko ka nuna ma duniya ba. Saboda in ka duba, Sokoto su sun yi ƙaurin suna akan wannan al'amuran, saboda ya taɓa faruwa a baya. Amma wannan an samu shaidar cewa eh lallai wannan an ji rikodin cewa wannan yarinyar ta yi kaza. To amma wannan babu shaida, ko a bidiyon sai dai ka ga inda ake jifan shi, babu wani shaida da zai nuna cewa wannan bawan Allah ya yi wannan abun. Kuma kamar yadda ka faɗa, abokanan harkokin shi wanda suka san shi na yau da kullum su suka zo su, saboda bai yiwuwa a ce dukkan mutanen in dai har wannan abin ya faru, a ce kowa in ya zo zai ce wane bai ce, wane bai ce ba, sai an samu wanda ya ce ai ni na ji ya ce.
Na'am. Amma ba a samu
Ba a samu ba. Sannan gwamnati ya kamata ta duba wannan al'amarin, ta shigo cikin wannan tsarin, saboda abubuwan nan suna yawa. Zai zamto yanzu mamaki ina jin haushinka ko kuma ba aƙidan mu ɗaya da kai ba, wani ɗan sa'in sa zai haɗa mu, saboda ina jin haushinka ko ina abin nan sai in maka sharri.
Tunda mun ji ma kwanakin baya wasu malamai an ɗan samu irin haka
irin a kai tsakani, saboda kai ba ɗan aƙida ta ba ne, sai in ce a to wani ya ce kaza, sai in kururuwa da jama'a.
Kuma ya cancanci a kashe.
Ya cancanci kawai sai in kururuwa da jama'a. Ba a su kuma mutane ba a bincike ba a komai, kawai sai a ɗauki hukunci. Ya kamata hukuma ta sa ta ɗauki ƙwaƙƙwaran Mataki akan wannan al'amarin, saboda rashin ɗaukan mataki shi ke jawo wannan abu.
Shi ke sa abun.
Kuma idan ba a ɗauki mataki ba, zai yiwuwa tsakanin da kai ina ganin ma ina jin haushin ko wani abu, ko zan zo in ma sharri, sai in je in taro mutane, ko kuma baƙi na matsayi, sai in tattaro mutane, sai in ce wani ma ya ce kaza kaza kaza, mu far mai kawai, sai mu far mai ko sai mu kashe shi.
Mm. Mm. Shi kenan. Da an zo ana bincike a ce ai ka ce kaza ne.
Ana bincike ai aka yi ɓatanci ga manzon Allah,
Mm. Wanda kuma ba haka ba ne.
wanda ba haka ba ne.
Ka yi magana, Malam Ilyas, ka yi magana akan kamar abin ya samo tushe ne ta sanadiyan malaman da wani malamin ma bai kai malami ba, amma zai shigo social media ko kuma ya samu wani wurin sada zumunta ya ringa karatunsa ko kuma ya ringa ba da fatawa wanda bai dace ba ko kuma bai cikin tsari. To kana ganin ya kamata a ce an samu wani hukuma ne wacce za ta ringa kula da malaman da suke fitowa? Kamar in mun duba a ƙasashen da suka ci gaba irin su Saudiya, irin su Turkiya, irin su ƙasashe dai na musulmai haka, za ka ga suna da wata hukuma wacce ba, ko duk ƙanƙantar masallaci ma ba a yadda kawai an gina masallaci kawai wai ka zo don kai ka gina masallaci ka ɗauki limami ka ce shi ne kawai zai ringa kiran sallah ko kuma shi zai ladanci. Akwai hukumar da ke kula da wannan harkan ta addini gaba ɗaya. Wani malami bai isa ko a social media ko a wannan shafin sada zumunta ya fito ya ringa ba da fatawa ba tare da an ba shi dama ba. Kana ganin a nan ƙasar ya kamata a ce an samu ire-iren wa'annan abun wanda za su ringa daƙile faruwar irin wannan abun, ko kuma kana ganin wata hanya ce daban ya kamata a bi?
A'a, ƙwarai kuwa, gwamnati ita za ta fara, saboda ba wanda yake iya hukunci sai gwamnati.
Na'am.
Idan ka ce malamai ne za su yi wannan, ƙila aƙidar shi daban, wannan aƙidar shi daban.
Mm. Mm.
Saboda aƙida ta da taka bata zo daidai ba, in ka ɗauko abu kai sai in ce ban yarda da shi ba.
Mm.
Gwamnati ita ke tsara duk yanda za ta tafi.
Na'am.
Tunda akwai gwamnati, sannan kuma aƙidun nan kowa na da nashi.
Mm.
Ni in a nawa abun nan ne, kowa ya riƙe fahimtar shi.
Mm.
Ka riƙe fahimtar ka, riƙe fahimtar ka. To idan muka tafi a haka ba za a samu irin wannan abubuwan ba.
Mm. Mm.
Amma idan za a ringa cece kuce irin na wannan, wane ya zo ya faɗa ya tafi, wane ya zo ya faɗa ya tafi, to wallahi akwai gagarumin matsala. Ba a ma fara ba.
Kana ganin abin kamar daga aƙida ne abin ke fara?
Wallahi daga aƙida ne.
Na'am.
Daga aƙida ne. Saboda me? Saboda wannan ya ce kar ka ce dan annabi.
Mm.
Wannan ya ce to sai ka ce riƙe aƙidar ka, kai ma riƙe aƙida abin nan ɗina.
Mm.
Ko kuma in wa'azi za ka yi, kai ka fito ka yi wa'azinka ba tare da ka ce wane ya ce kaza ya ce kaza ba.
Mm.
Shi ma wancan ya fito ya karatun shi bai tare da cewa wane ya ce kaza ya ce kaza ba. Saboda kamar yadda nake gaya maka, wannan abun da daga Bauchi zai fara.
Mm.
Ba dan Allah ya taƙaita ba.
Na'am.
Da daga Bauchi zai fara. To sai Allah ya kawo sauƙin abun aka dai biyan da
Abin ya faru na shi na Sokoton kenan ko kuma wani ne daban?
a'a, abin ya faru daga Bauchi ne akan wani malami da ya irin wannan karatun.
Mm. Na'am.
Ya faru daga irin wannan karatun.
Mm.
To shine shi ma Sokoton, kamar yadda nake ji, wani ya zo, wani almajiri yana bara ya ce a bashi dan Allah dan annabi.
Mm.
Sai mutumin ya nuna kamar bari ya mai gyara a cikin al'amura.
Mm. Mm.
Bari ya mai gyara a cikin al'amuran.
Mm.
To wurin wannan gyaran, to sai wani kuma suka wani shi ina gani yana ji kusa, shi ma sai ya tsomo baki.
Mm.
Sai aka fara fahimta, yauwa, kowa da fahimta.
Sai fahimta dai, kowa da nashi fahimta. Mm.
To da yake ƙaran kwana na ciki, shikenan sai aka ce ai wane ya ɓatanci ko ya abin nan.
Mm.
Saboda ba mamaki su wanda suke wajen su sun fi shi yawa.
Mm. Mm. Mm.
Saboda kan yadda nake ji ma wasu an ce ma wani ma daga ko sallah ba sa yi.
Amma sun zo sun ci.
An ce ko sallah su ba su ma damu da sallah ba irin harko. Ka san muna da wani abu fa a cikin rayuwa.
Mm. Dama ai
Za ka samu 'yan daban mu ko kuma wa'insu wanda suke lalatattun mutanen mu, da an ci annabi sai ka ji ana ihu an taɓa manzon Allah, wanda kuma bai san ma waye manzon Allah ba.
Ba su damu da addinin ba ma. Mm. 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 Bai aikata abubuwan da
Bai shafi abin da ya addini ba, shi dai kawai ya in dai abu ya shafi ta'addanci kawai shine zai yi. Ai duk musulmin kirki ba zai zo ya kashe musulmi ɗan uwan shi. Musulmi da ka san yana sallah yana ka san hukuncin kashe musulmi.
Gaskiya ne.
Ka ba za ka zo kawai lokaci ɗaya ka ɗauki hukunci ka zo ka abin nan ba. Kuma Sokoto ya kamata gwamnati ta ɗauki mataki a Sokoto.
Mm.
Saboda Sokoto su daman suna faɗa, su ce da ama abu su kashewa za su yi. Su da an yi abu kashewa za su, ba a musu wani, ba sa jira.
Su ba sa jira. Mm.
Kaga ya kamata gwamnati ta ɗauki mataki. In wani abu ne kamar yadda wannan mutumin ya ai kamar yadda su na Bauchin ya faru.
Mm.
Ai da aka yi abin nan ɗin sai aka ce to gwamnati ta shiga abin.
Mm.
Sai gwamnati ta shiga, aka je aka kira, aka Kira wannan malamin aka gayyace shi, aka zo aka yi, ba ya ƙare ba, an sa abin da aka.
Aka kafa kwamiti na
To wannan ma da idan da suka tabbatar yayi haka, sai a kama shi, sai a danƙa ma hukuma, sai a bincike. In aka yi bincike sai a gana lallai yayi hakan ko bai yi ba.
Yayi ɗin.
To kaga ba bincike, ba bincike, an ɗauki hukunci kawai a hannu, an zartar da hukunci. Wallahi abin nan bai yi daɗi ba sosai.
Kuma kamar yadda ka faɗi, mafi yawancin ma masu irin wannan kashe-kashen za ga mutane ne wanda su idan ka tsare su, su addinin ma ba sa yi sosai.
Ba su da cikakken addini.
Sabida kamar yadda muka sani, duk wani wanda ya san addini sosai baya irin ɗaukan hukunci haka kai tsaye a hannunsa. Ko da mutum ya aiwatar da irin wannan abun, to ana kai shi ga hukuma ne ko kuma ga kotu ta musulunci ta yanke mai hukunci.
Hukunci.
In ba zan manta ba, akwai wani lokaci da faɗa ne ma na ƙabilanci, tunda faɗa ne na lokacin Lagos da ana faɗa. To akwai wani malami yana cikin waɗanda ake bi, saboda duk su ƙabilun idan sun zo suna kashe Hausawa ko musulmai, musamman ma Hausawa. To shi kuma idan yana cikin zugan Hausawan da musulmai masu tafiya, da an je da an bige mutum, da an ɗauki wuƙa ko wani abu za a sara masa, sai ya hana. Ya ce in dai an bigi mutum ya faɗi ko kuma ya wannan, to a wuce a ƙyale shi, kar a yi kisa, saboda kashe ɗan adam, kashe mutum ba ƙaramin abu ba ne, duk da ba musulmi ba ne, amma bai so a kashe shi ba.
A bar shi. Masifa ne.
Wannan a gabana aka yi. So ni a nawa ganin kaman ya kamata idan irin wannan abubuwan suka faru a ƙoƙarin kai mutum kotu. Kotun musulunci ita ta san yadda za ta san, musamman kamar Sokoto ma da mun an riga an san jiha ce ta musulmai, kotu akwai kotuka a kotunan musulunci da dama. Ina ganin hakan zai fi. To amma abin da za mu duba a nan, Malam Ilyasu, shine kamar yadda muka yi maganan hukumar. Kana ganin hukumar, kaga kamar misali in mun ɗauki ita karan kanta Najeriya, ƙasa ce wacce ba za mu ce ba a ɗaukanta a ƙasar mu, duk da kusan kaso 60 cikin kaso 100 na mutanen ƙasar musulmai ne, amma ba a ɗaukanta ƙasa ta musulunci gaba ɗaya, duk da mu ne mafi rinjaye.
Musulunci gaba.
To amma kana ganin ita asalin gwamnatin ba aikin musulunci take ba, kana ganin idan an ce ta ɗauki ta yi irin wanta shiga irin cikin wannan a harkar da ya shafi addini, kana ganin za su yi abin da ya kamata?
Don gwamnati bata shiga harkar addini ba, waye zai shiga? Ai addini walau na musulunci walau na kiristanci dole gwamnati tana ciki. Ai idan da gwamnatin ma ba ta ciki tsakanin ma musulmai da su kiristan din, ai ba za a samu zaman lafiya ba.
Na'am.
Ai dole ne gwamnati ta shiga cikin addini.
Na'am.
To misali kamar yadda ka ce abin nan ɗin, yanzu Sokoton ai ƙasar musulunci ne. Idan ba gwamnati ta shiga, wa kace so shiga? Na gaya maka fa malamai su suka rikita wannan abubuwan. Inda duk wa'annan fatawoyin ba sa kawo su irin wa'annan abubuwan da a samu. Amma idan aka ce malamai ne za su shiga saboda aƙidar nan, kai dan ba dan aƙida ta ba ne, kai ba dan aƙida ta ba ne. Yanzu akwai wannan shi yana wannan abin da aka yi zai ga an mushi daidai saboda an ce an taɓa manzon Allah ne. Mu ba bincike aka yi ba. To kaga aka ce malamai ne za dole gwamnati ne aka ce malamai ne za a ba mu, wala ba za a samu maslaha ba. Sai dai kuma abin da nake kira kuma manyan malamanmu ya kamata su kira, kowa ya kira mabiyansa ya nuna musu wannan abubuwan da ake fa ba daidai ba ne. Saboda kamar yadda na gwada maka, wani iliminsa bai kai cikin abin nan ba. Zai zo saboda social media ta zama arha, ta zama abin nan.
Sai fito ya ta yaɗa wasu fatawa da
Ya wanda ba abin nan ba ne, wanda ina zaka turke shi ka ce ya maka kwanan bayani babu su.
Kuma haka mafi yawanci za ga sun ɗauki wannan fatawar har suna aiki da ita.
So shine
Na'am.
saboda gaskiya Najeriya muna cikin matsala ba ma karama ba. Ka yi kwatance kamar da Saudiya, ko mu za mu iya ɗauka wannan tsarin.
To, ai da yake in ka lura ita Saudiya ƙasa ce ta musulmai kuma ƙasa ce ta musulunci, wannan nan kuma ba a ganin sa haka.
Mm. Mm.
Gwamnati ba za ta iya mai da hankali, sai dai kamar yadda ka faɗi, idan gwamnati za ta iya taka rawanta a ɓangaren inda in ta gayyaci dukkanin ɓangare, tunda ai muna da sarkin musulmi ko idan aka neme shi musamman su aka gwamnati sa aka kafa wani kwamiti mai ƙarfi wanda ba ruwanta da Misali a ce ɓangaranci ko kuma fahimta, kawai abin da Allah ya ce, annabi ya ce, alkur'ani da sunnan manzon Allah, idan har za a aiki da su, to ina ganin ba mamaki a iya samun sauƙin akan al'amuran.
Mm. Mm. Mm.
Amma to a ƙarshe, duk da lokaci yana ne yana ta hararan mu, wani irin hanya kake ganin su karan kansu matasa ya kamata su bi domin kauce ma irin wannan, musamman su da mutumin, musamman shi mutumin da misali za mu ɗauka aka abin ya faru da shi, da shi ma wa'anda suka abin ya faru da su, wanda suka yi kisan da wannan aka kashe, wani irin hanyoyi kamata mutum ya bi domin kauce ma ire-iren wannan hanyoyin? Musamman za ga a majalisa za ga an tara, za ga wannan aƙidarsa daban, wannan fahimtarsa daban, amma kuma za ga ana zamantakewa, amma wani kuma za ga ba a hakan. Wani irin hanya kake ganin ya kamata a bi domin a samu sauƙin faruwar wannan abubuwan?
A je makaranta a nemi ilimi.
To ai malaman na da yawa.
A misali ai kamar yadda muka yi bayani, ai wa'annan an ce mutane ne waɗanda ba su ma san addinin ba.
Na'am.
Kaga inda akwai sanin addinin, ba hukunci ya kamata su ɗauka ba. In ma mutumin a ce ya faɗa haka, sai ka zauna da shi ka ce ba ni hujja, sai ya zauna ya baka hujja, da bata kai ga haka ba. Rashin ilimin ya kawo, kuma suna jin fatawan waɗansu malamai sun ce aka kawai a kashe.
To kaji wasu malaman ma kenan.
Eh.
To idan har misali mutum shi yana bin wannan fatawar wannan malamin da ya ce kawai a kashe nan.
Idan ka je kai ilimi, kai karanta, ka duba, kai abin nan, za ka samu ba haka ba ne. Ai rashin karatu, ai karatun shi ne ka bi, fassaran da zai yi ba lallai ta zo daidai.
Na'am.
Akwai masu fassara san ra'ayinsu, suna fassara da ra'ayinsu ne, abinda suka ga shi zai favorin ɗinsu, abinda zai taimake su ko kuma abinda zai taimaki aƙidar su, shi suke bi a kai.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma ina kira ga matasa, dan Allah dan Annabi, su yi haƙuri, su ringa bin dokoki na gwamnati. Duk abin da kaga ya faru da ya shafi irin wannan abubuwan, in kaga ba za ka yi haƙuri ba, ka kai ƙara wurin hukuma, sai a zo a bincike a ga menene ya abin nan, ba ka ɗauki hukunci a kai ba.
Na'am.
Kuma malamai, ina kira ga malamai, dan Allah su dawo su canza fatawa ga mabiya, su dawo su ƙara ma mabiya abu bayani na fahimta wanda za su fahimce su sosai, su sauke su akan maganar da cewa da an yi kawai su ɗauki doka.
Su sauke su akan wannan turban.
Ai ko malaman daga cikinsu ba sa cewa, za su ce idan gwamnati ba ta ɗauki mataki ba, za mu ɗauki doka a hannunmu.
Mataki ba.
Wai suna faɗa idan gwamnati ba ta ɗauki mataki ba, to kaga sun san da gwamnati kenan. Saboda kaga gwamnati kuma za ta iya taka rawan gani a ciki, shi yasa har suke sa gwamnati cewa su idan aka yi musu kaza, idan gwamnati ba ta yi kaza ba, za mu ɗauki doka a hannu. To kaga gwamnati tana daga cikin wannan abin nan ɗin. Haka ina kira ga gwamnati su duba wannan al'amarin, a san tsarin za a yi, malamai kuma su duba irin fatawar da suke, a sauke mutane akan wannan fatawa, a dawo a tafi a riƙe musulunci. Abu ne abin nan na zaman lafiya.
Na zaman lafiya.
Ka so dan uwanka musulmi ya so dan uwanka. In ka duba zaka samu mutanen mu wanda ba musulman ba, maƙotan mu, ba sa irin waɗannan abubuwan a cikin su.
Su da ma ba su ma kan tsari kenan.
Tsarin abin nan, balantana mu da muke kan tsari, mun riga mun san abin nan.
Kuma babu inna duk inna musulunci, duk wannan inna musulunci ya ambaci kisa, zaga abu ne wanda ya kai sai ya kai tsanani sannan zaka ji an ambaci kisa.
Za a kisa.
Saboda ran mumini yana da matuƙar mahimmanci a addini. Kuma kamar yadda muka sani, addinin musulunci addini ne na zaman lafiya, addini ne na zumunci, addini na fahimta, sannan addini ne na sauƙaƙawa. Akwai sauran addinai da za ga babu sauƙaƙawa irin kamar yadda addinin musulunci ya zo da sauƙi a al'amura.
Wuce sosai.
To amma mafi yawanci, kamar yadda ka faɗi dai, su malaman namu ya kamata su duba ire-iren wa'annan abubuwan, fatawan da ke kawo irin wannan hargitsin, ya kamata a sake bincike a kai, sannan a fahimtar da mabiya hanyoyin da ya kamata a bi idan an samu mutum da ire-iren wannan, saboda babu wata doka ko ta musulunci ko kuma ta bature da ta baka damar ka ɗau hukunci a hannunka, babu shi.
Babu.
To Allah ya sa mu dace. To Malam Ilyasu, muna maka godiya da shigowa cikin wannan shirin namu.
Amin. To na gode, Allah ya saka da alheri, yawa yawa.
Madalla. To masu kallon mu, a duka duka iya abubuwan da za mu kawo muku kenan duba ga lokaci. A madadin shi bakon namu Malam Ilyasu Haruna wanda aka fi sani da Dan Baba, da kuma abokanan aiki da suka taimaka shirin nan ya iso gare ku. Ni Salisu Ibrahim Gadas nake ce muku mu haɗa shiri na gaba.